Ga mana wata magana.
To, na
yankin Tamaja.
Aha.
Ka gane?
Wanga shi gaba ɗaya ko?
Da shi akwai na wanga mutanen Illela wanda sun ka kawo, sun ka zo kaje 20. Shi wancan na Alhaji Asman Alkoto shi na ya kawo kaje 200 na shi da kaje 100, da sashe 500 na ruwa.
Kamar duk gudunmuwa ta.
Duk gudunmuwa ta zuwa ga mai martaba.
To, wanga na wa kawo shi wanga na wana, na wajen wana?
Na Kaltamashi, president na Kaltamashi.
To, na Alakwata ko?
shi ya kawo Kaze 200 na ji.
Allahu akbar.
Sashe 500 na ruwa fiya wata.
Haka fa.
An kawo ga su ga hannu. Sannan akwai daga Illela, mutanen Illela su ma sun kawo kaze 20.
Su ma daga Illela ko?
Daga Illela 50, a'a, 20. Abinda an kaman ga hannu nika aiki da shi.
Eh, gaskiya.
Ko ba gaskiya ba?
Haka yake.
Kaze 20 sun na kasu.
Ya yi kyau.
Ubangiji Allah saka musu da alheri.
Allah shi biya su.
Amin summa amin.
Lalle kai. Ko ba mutum ana mai aiki.
Ta balaliya wani. Bawan Allah ya zaka ta balaliya.
Haka nan na.
Abubakar.
Eh? Muna a ciki.
Suna Abubakar ta balaliya.
Mun taho. Eh. Awo. Haka nan na. Lalle. Eh?
Ko Abuja tare muke yi.
Kai. Wane na?
Akwai wa'azi.
Ƙwarai. Gaishe ku da aiki jama'a. Sannun ku da aiki. Abakar Tablaliya ko? Eh, haka nan na. Sannun ku da ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Barka.
Ka mance da abokinka ko?
A'a. Ina ba gayya ga ta duk ta haɗe kowa. Har wanda ka shekara nawa ba ka gani ba yau duk an gamu.
Babu sai ɗan ɗaya wanda dai ba su ne.
Gaskiya ka.
Kai na aka wani cikin gidan radio ko?
Insha Allah.
Ina jin su.
Wallahi ni to, wallahi ni to wallahi. Wallahi.
Ka ciki aiki shi lalace. Ashe.
Komi da yarda Allah. Sai an ci kwana ba zai zauna cikin ciki.
Ba ke na wasu in suna sa ai noma da yawa sai su yi ranar daka.
A'a, ba shi komi to.
Aha.
Babu zahin hidda.
Eh.
Kawai aina a gama a ƙare komi a tsara komi daidai.
To babu laifi.
An ji mu ka gani daidai komi na ashe.
Eh, gaskiya ne. Awo, haka nan na yana da kyau.
Ƙwarai ko yayi.
Eh, saboda ni sanarwa.
To ba matsala, aje shi ne yayi. Eh? Alhaji wani?
Jibi baya. Koma da baya.
To kana ganin sarki. Kana ganin sarki. Mai Dala'ilu.
Ina za a yi?
Eh? To kana gani dai sarki gashi Mai Dala'ilu.
Sarki fa ga babban ka nan ga.
Damma.
Eh, wane?
Da Makka.
Da Makka ko?
Ka ce mai da Makka sani.
A'a, shi zai ganin abi ne.
Tabbas.
Sarki fa kana ganin aiki ya kai aiki.
Tabbas.
Har da manyan ku a ciki.
Wanga ko sarki ne na.
Kuma ni ne.
A wanga surki ne na. Wane na?
Abdullahi na.
Abdullahi.
Abdullahi ko? Bagai ko?
Eh, sarki ne.
Eh, to.
Wanga hito da Bambai.
Bambai waccan ta yamma.
Awo, wanda suka sai itacen dal gare.
To, kai ina ganin sarki ya game ko ina. Wanga shi aka cewa kafatan.
Wanda suka sai itacen dal.
Awo, na dal ko?
Eh, wanda aka kankare.
Eh, gaskiya ne.
Wanga te ga zane na ɗanya tai.
A sai ga zena.
Te ga zane na ɗanya tai.
Mai suna ne?
Mustafa.
A Mustafa.
Eh, ɗanya tai na.
To aiki yayi. Eh.
Eh, ƙwarai.
A wanda suka bi ma.
Wanga ɗanya tai wanda suka bi ma.
Kai lalle kai kuna adda aiki ashe.
Muna da aiki ƙwarai.
Mu duk mustahabbi na ga farillai nan. A duk mustahabbi muke ga farillai. Eh. Gaskiya na. To. Aiki sai da mayya. Aiki in babu babba ciki lalata shi kai. Amma in dai da mayya ko komi gyaruwa shi kai. Shugaban matasa na Arewa Alhaji Abdulwahid Ayuba Bagai yanzu ta tabbata an ba shi sarauta. Eh?
In bai gani ya mance da shi gashi wa tsaka hili.
Yau. Yana gaskiya.
Ba wanga ba na gaskiya fa.
Eh.
Kanan uba ne.
A kanan uba ne na. Kai ashe dai mu mustahabbi na ga farilla nan. Lillahi mulku samawati.
Ina wata?
To.
Ina wata?
Gaskiya.
Kawo wata, kawo wata.
Eh.
Kuna
Na Tunga Alibu na.
Awo, sarkun ne na.
To, madalla.
Awo, Uwayen mata take.
kai. Kau ga maza nan, ga yara majiya ƙarhi, haka ne. Yara ku tai ku kai. Allah ya saka muku da alheri.
Lalle mu koya mai Dala'ilu ko magana ba ya san da inda muke.
Eh, gaskiya na.
Mu wayan ga dai ya san da inda muke.
A'a, wanga duk farillai na. Babu inda mustahabbi suke wanga wuri.
Ya sani.
Ni kuma Tunga na.
Ya san da inda ake.
Haka fa.
Insha Allah.
To, shugaban matasa, ga wani nan, na ina kake, baba?
Birgi, Birgi.
Birgi? Wane ƙauye na? Wace abigata?
Na wajen Département Bambey.
Département. A Bambey? Lillahi mulku samawati. To sarki, kaga mutanen Bambey ga su nan na garin Birgi.
Alhaji Guntu Birgi.
Awo. Alhaji Guntu ko? Birgi ko?
Na Abidjan.
Na Abidjan.
Insha Allah.
To madalla, suna ganin wanga aiki.
Da Yaku. Insha Allah.
To babu laihi.
Muna mun ka saka mutanen Birgi.
Gaskiya na. Kun taho da yawa ko?
Da yawa, mutum 45.
To madalla.
Mun ka saka.
Haka nan na, Allah ya sa a wace lahiya.
Ya Alwahidu.
Gaskiya na. Haka nan na.
Ina mai godiya.
To ya yi kyau. To, Munguru ga su nan suna ta salatin Annabi zuwa ga Abdulwahid. Munguru ga su nan suna ta salatin Annabi. Saboda Allah ya kawo su ƙarƙashin tuta ta tahiyar da rayuwar musulunci, da in babu abinci, babu lahiya. God. Wanga shi ga maganin yunwa. To, muna ganin gujiya. Ga ta nan fa. Lalle mun zo gayya. Allah da iko ne. Mun zo wurin gayya, shugaban matasa ba. Maganin yunwa. Shugaban matasa ba. Wani aiki sai matasa. Wani aiki sai matasa. To.
Yanzu ni abin da nake so a ban takalmi da tsara nake.
Shin ka ci takalmi?
Yanzu kaya ta mun ka ci.
Aiki. Na gani, na iske ka ai shina kira.
Kun gani ko? Kun gani?
Na gani.
Kenan yanzu a samo takalmi a bani.
A'a, yanzu ai babu shago kusa, kai yaro.
Ko da nan.
Da ko ni da ina so su.
Eh. Nan baki da hanci tsoho a samo ma shi.
Amshi to tahi ka sayo.
Eh, a samo ma
Amshi, eh, amshi tahi ka sayo tun da yau aiki na shugaba na. Amshi ga dala 100, tahi ka sayo takalmi.
Kai ina na aka sayi takalmi ko wajen?
Eh.
A'a, sai ka hita waje.
Tahi ka sayo. Ce kaka.
Mun tura musu magani, mun
Kaka na, kaka magani hike.
Eh, muna lahiya dai ko.
Eh.
Kana magana da Abubakar Sadiq Dan Hunkuyi.
Eh.
Lalle dangance da wanga aiki na mai martaba.
To.
Aiki na wanda yana son rana.
Eh.
Kuma yana cikin rana.
To.
Da haka mun ƙara kawo gudunmuwa na magani.
Wagga gudunmuwa ta ko?
Magani na agana da kuma wanda ƙarhe ya yanke. Magani paracetamol. Da yau Monsieur le maire shi na kawo shi da kai ne. Babana na kasa.
Maganin komi.
Maganin komi. Wanda duk a cikin rana dole yana so. Kuma da ɓangaren yanke-yanke da jime-jime duka akwai.
Wannan na
A'a, an tahi komi yanzu duk wanda aka matsala.
Wani gurgu ba shi mantuwar tahiya tai. Sai ba haka an bani mantuwa da al'amarinka. Wanda ya baka dani.
Agana za ka.
Ya yi kyau, Yahaya Kaka, mun gode bisa ga jan ƙoƙarin da ka faɗi bisa ga wanda aga shugaban matasa, kuma yana da kyau duk 'yan ƙasa su yi koyi kamar yadda ka ce, saboda da noma na aka ci gaba, da shi na shin ta shiga gaban kowa.
Ka dai gani malam,
kamar yadda ka faɗi ƙwarai. Bismillah, faɗi sunanka.
Assalamu alaikum. Lalle da farko sunana Anna Basta GST. Ina nan ga commandant groupe Hamidu Maidare nan kokowa jihar Tawa.
Insha Allah, lalle mun jima muna jiran wannan rana ta wannan gagarumar da za a yi ta gayya. Menene gayya? Ya an ce gayya ya shafi abubuwa da dama, garuruwa suna zo ana kamawa a yi aiki. Shi ne kenan tun jiya.
Rage, rage ba.
Tun jiya muke nan ga.
Aba, rage ba.
Tun jiya war haka muke nan ga.
Rage, ku rage.
Muke mun ka tashi, mun ka kwan nan mun ka tashi. Abinda mun ka yanke jiya, raƙumi uku mun ka yanke jiya. Yau da safe mun ka tashi an ka yanke biyu. Kenan sai mu ce to Ubangiji Allah ya sa wannan taro da an kai, Allah ya sa da kowa ya zo lafiya kuma ya koma gidan shi lamu lafiya. Shine muke fatar da jama'a, kuma jama'a duka da sun ka zo nan ga Allah ya saka musu da alheri. Ba zan dogon magana ba, sai dai in ce shi kuma shugaban sarkin matasa Arewa, Ubangiji Allah ya kare shi da kare shi. Allah ya tsare shi kuma da tsare shi. Wannan abu da shi ke ma matasa, dama an ce komi za ka yi ka samu matasa. To lalle mun ga matasa yau, kuma na ga yadda aka gayya. Kamin in tai in kamo wannan abin guda, na iska wani duka ya kame ke wanga abuka. Ya kace ya wuce. Ni ce, kan wani iko Allah. Ban taɓa ganin gayya irin wagga ba dai, ni gaskiya a taƙaice. Ko ba gaskiya ba? Azza wassalam. Ya shafa.
Ba mai kokowa wanda a cikin jihar Tawa ni ne gani da kaina yau. Lalle mu abin da ya kawo mu, mun zo murna. Mu taya shugaban tahiya Sarki Abdulwahid Ayuba. Mu taya shi da murna bisa ga jan ƙoƙarin da suka nuna mana cikin jihar Tawa. Lalle ni Isa Gazaguru mun hito ta yankin Madawa, mu na Madawa ne. Bakin iyakacin tawagar da Allah ya sa mun taho da ita. Kuma mun zo cika wannan gayyar da wannan ajin na shugaban matasa Tarshe. Za mu yi ma Allah da Annabi godiya, kuma mu ƙara mu gode ma shugaban nan. Lalle sarki mai martaba, muna roƙo ga Ubangiji Allah, Allah shi ƙara mishi martaba. Wannan hazaƙa da yake nuna mana a cikin jihar Tawa, muna nema ga Allah da Annabi, Allah shi kama mishi. Dan mu 'yan jihar Tawa babu abin da muka yi mishi, in dai addu'a ta Allah ne ma sarki addu'a. In salati na kuma kullum Allah ne ma sarki salati. Mu ƙara ma sarki ne muke. Amma a rayuwar mu, mu matasa da lemu, kuma bai shimka su saboda kowa ba, saboda ɗiyan mu da jikokin mu da a can gaba. Sarki dai shine suka wanga aiki. Waɗanda duk ayyukan da muka yi ba dan muna yi dan sarki ba ne, muna yi dan kanun mu ne. Saboda dan taimakon ɗiyan mu da taimakon jiha. Tunda sarki me shike ci cikin waɗanga abubuwa? Sarki bai ci komai. Kuma na ƙyale abinci ya kai inda ya kai. Don haka mune ma Allah godiya, Ubangiji Allah sarkin sarauta, kuma ko bayan sarki, bayan tiya akwai caca. Akwai ƙannen sarki na nan garin Tawa. Gaskiya Alhaji Abdulwahabu shi ma a jinjina mishi, saboda ya kai jan namiji. Dan sarki shi adda abu, amma Alhaji Abdulwahabu shi ka jere komi. Kuma duk abin da Alhaji Abdulwahabu ya yi niyya, Allah zai tofaye mishi. Saboda cewa Allah ba ciwo, dan rakiya ga tasu ta Allah ta.
Da farko sai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya gwada mana wannan rana ta Lahadi da muka zo muka gayyaci, muka zo wurin gayya ta mai martaba sarkin matasa Adar. Da farko sai in gabatar da sunana, sunana dai Yahaya Kaka daga cikin Nijar, da yawa dai da wanda suka sani wasu bai sani ba. To alhamdulillah, gashi Allah ya nuna mana rana. Wannan gayya an waɗe ta da sati ɗaya da aka gayyata. Ba abu na da aka ɓoye ba, abu na da zan bayyana aka gane aka gaye shi. Gashi Allah ya riga ya nuna mana wannan rana. Sai mu ce alhamdulillah, kuma gaskiya Ubangiji Allah ya saka ma jama'a da alheri. Gaskiya sun nuna kishi, sun nuna musu jama'a, sun nuna lalle ɗan uwansu sun ka goyon baya 100 bisa 100 bisa wannan gayya da mai martaba ya faɗi. Wallahi gaskiya sai mu ce alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi duka gaba ɗaya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, saboda komi sai da kwanciyar hankali yake. Kun ga gashi yanzu dai wanga jama'a, ya kamata jama'a su yi koyi da wannan, ko ba shi ba, jama'a 'yan Nijar ya kamata su koyi, saboda ƙasa ba ta ci gaba sai da noma. Wasu ƙasashe ba wani abu da suke iya noma ne. Duk duniya ba ƙasar da ba a noma. Kuma hannu da shuni shine kamata ya noma. Saboda talaka bai noma. Saboda mi gare ka ba ka iya, kai cikin ka gagare ka. Cikin ka ma ya buwaye ka. Ya za ka iya noma? Kenan kaga mai hali shine ke noma. Yanzu kaga wannan abun da yayi, inda rai da lafiya sai ka Tawa ma gaba ɗaya, ko bai riƙe Tawa gaba ɗaya ba, wani ɓangare sai ya riƙe. To kaga wanga abin koyi na kenan, muna kira ga magabatan mu na Nijar gaba ɗaya, duka 'yan ƙasa.
Hannu da shuni ya kamata ya riƙa wannan abu saboda yana kama ƙasa ci gaba.
Ƙwarai.
Ko baka ba mutum kyauta ba, in abun ya samu sai ka ɗan sabke farashi. In ba aka ce ana saida 100, ka saida dala 80 ko 60, kenan ka taimaka ma 'yan ƙasa. Kenan wanga abun shine ya kamata jama'a 'yan ƙasa mu yi koyi da wanga abu. Wanga abu shine alheri, shine ke kama ƙasa ci gaba. Saboda in ka ba mutum kuɗi ka tai ka wani abu, ɗan kuɗi ba wani abu ne ba. Wannan cimaka ita ce ke kawo ci gaban ƙasa, tana kawo ci gaba. Don haka sai mu mishi godiya da 'yan uwanshi da suka haife shi da dukkan jihar Tawa gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa ma dukiyar shi albarka, Allah ya albarkace shi da shi da 'yan uwanshi. Ubangiji Allah ya kare shi da maƙiya da masharranta. Ubangiji Allah ya albarkaci dukiyar shi. Ubangiji Allah kuma muna fata Allah ya kawo mana cikin Nijar gaba ɗaya masu koyi da shi, saboda wanga abu ya kamata 'yan ƙasa su yi koyi da shi. Wallahi mutum ne wanda ban ce da Nijar, muna fatan 'yan ƙasa su yi koyi da wannan abu. Wannan shine alheri. Ubangiji Allah ya saka ma jama'a da alheri suka zo suka gayyaci wannan gayya. Dan gaskiya Nijar mu taɓa ganin irin wannan gayya ba, mu taɓa ganin rayuwar mu. Akwai abinci, babu abincin da babu, ga hatsi, ga dawa, ga gujiya. Nan ma cikin gonakin saura akwai mangwaro nan ma wannan abun ya ɓadda su ne. Don haka da Allah muna
Kana lahiya?
Sarki Agadez ya ce mana ka je wurin shi.
Eh, lalle haka an kai.
Ni ba san ka zo ba mana.
Kana can, kana can ce
Ina ne gidan namu?